Cikin Nijar ko ina akwai maraya da aka sa. Sannan kuma aka kawo TV, TV Sunna EKS, wanda suke da antenne parabolique suna ganin ta. Wanda TV ɗin wannan ake sa malamai kala-kala suna yada sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan nake kiran ku, duk wanda yake da wata kaya wanda za a tallafa mishi, wanda bai saba ma shari'a cikin wannan garaɓasa, domin kuɗin da zai bada ya samu lada na ɗaukan nauyin TV ɗin wannan, a ɗauki nauyin malaman da za su karanta da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ku ji malamai yadda za su yi bayani akan ci da marayu da kula da marayu. EKS, Islam Kitabu wa Sunna, kowace shekara tana tattaro manyan-manyan malamai da masu wa'azi, tana ba su formation wanda ake ce ma daura. Wata shidda, wata shidda ake tattarawa. Sannan kuma yanzu wanda za a yi a gaban 'yan agaji na Nijar gaba ɗaya za a tattara daga kowane jiha, su ma a ba su karatu. Wanda ake ce ma mene seminar. Wa'azi da ake yi na ƙasa a da duk wata shida EKS take wa'azin ƙasa. Saboda ayyuka sun yawa, sai aka mai da wa'azin wata-wata. Shekara-shekara, afuwan. Shekara-shekara. Wannan wa'azin na yau na matasa shine na dauri na 41. Saboda an kawo wannan ƙungiya da 22 janvier 2002. Aka kawo wannan ƙungiya, daga wannan lokacin ana yi wata shida shida, yanzu an maida shi ma shekara shekara. Ƙungiya ta EKS ƙungiya ce wadda take kiran mutane zuwa ga sunnan Annabi Muhammad. Ƙungiya ce ta ci gaba. Saboda haka muke gode ma manya-manyan ma'aikata da suke kama mana. Kuma muke kiransu da su isar da sako duk inda ya kamata a ƙasar Nijar. Cewa ƙungiyar nan ta EKS ƙungiya, mu yi kira, mu yi présentant thème kin wannan namu da muka hudo na wannan édition ta bana. Maudu'in wannan wanda aka hudo, taimakon musulunci, kama ma musulunci daga kowane fanni, shine zaman lafiya a ƙasa. Domin ba abin da muke nema a ƙasar mu a yau face zaman lafiya ya uwa musulmi. Shi yasa za mu yi karatu insha Allah. Kamar yadda Allah ya ce, a yi karatu, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Akan wannan insha Allah, bayan godiya wadda take ita ce zan ce muku, shugaba na jihar Tawa da ya sauka, kulle ya sauko ya gaba ya hau. Assalamu alaikum wa rahmatullah.